Shehu na Izala ko shehu na wani an yi masa. To kowane shehu na Izala in ya zanna wannan guri, irin wannan kalmar zai faɗi masa Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu da tabbatar karamar wani a tura annabi a kawo wani abu wanda aka wurin annabi. A'a, duk abin da za mu kwana a nan misali kwana muna yi, mun dai akan annabi ne za a faɗa abin da Qur'ani ya faɗa ko abin da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka faɗa. Kasancewa dare yana yi. Allah ya saurara a saurara a zanna da Allah, a zanna mu zama to masu ladabi. Malam Alƙali Kano ya ce mana a ba da ladabi da ɗa'a wajen jin saƙon annabi. Profesa Abdallah cikin maganganunsa ya ce mu ba da mai kiran, mu ba da dukkan abin da za mu bayar wajen mai ladabi da ɗa'a wajen saƙon na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Profesa Abdallah Gadon Kaya, ina so ka bani hankalinka. Ka bani hankalinka, Profesa Abdallah Gadon Kaya, da kai da alƙalin Zaria. Sai yake ce wannan wa'azi da aka yi da ambatan annabi da aka yi, sai kun zanna masallacin Annabi. Zama shi komi komi da ya shimfiɗa, shi ma sai ya shi masallacin Annabi. Ya ce wannan shi ne tukuncin ku na ambatan annabi ko soyayyar ku annabi. Wato ma'ana kun ku bare zuwa kan kwato ɗinsa da tukunci. Eh, kowa ya kawo masa da tukunci. Wato kowa ta tabbata masa insha Allah tafiyar da za a yi kamar yadda suke shugaba masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya jagorantar da tawaga ta Ahlus sunna su zama jagorori da za su kai shi da Ahlus sunna ta hakika a gaban masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da gaske ina tabbatar da kai sa'a, wannan masana hanya ne, masana hanya ne, sun san hanyar da sun san wuri, sun kuma gano sunan da yake bi. Kuma wannan tafiyar ina tabbatar maka za ta yi bambanci da dukkan tafiyar da kai da kowace. Wannan kayan cewar Ahlus sunna su jagorance ka su kai ka gurin Ahlus sunna na gaskiya, ba bid'a ba biye-biye, sai mun sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke son mai dubin isa mai dubin isa ya shirya ya zo ya rufe mana wuri da yabo na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Mun san shi ma mai dubin isa Ahlus sunna ne cikakke. Za mu ƙara jin ma'aikin sallallahu alaihi wa sallama cikin baituka na mai dubin isa. Mai dubin isa, ina maka maraba lale. Zo ka zauna a wannan kujera ka kira mana ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Da Allah ya kula sannan. Duk mai san manzon Allah ana ba cikin manzon sannan. Allah duk masoyin annabi abu ya zanna. Masoyin annabi na gaskiya ya zanna. Idan ka tsaye za a yi maka tabo. Allah masoyin annabi mutane ke gaba gaban nan su zanna. Domin su ji menene mai dubin isa zai faɗa. Ba ta sani kowa ne kowa. Faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama uku da muka yi, zama biyu da muka yi, ban ji mai dubin isa ya faɗi wannan kalma ta saki kowa ya ne kowa. Saboda haka yanzu ita zai fara. A saki kowa a ƙyale kowa. Kamar yadda wayannan malama suka tabbatar mana cewa shi ne hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mai dubin isa ta faɗa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Shi kenan ko? Muhammad Rasulullah.
Masoyina, na so ka so sanda ba irin sa. Da ma ce ni na zamo raunin ka kai, da ma a ce ni na zamo. Hular ka kai lafiya. Da ma a ce ni na zamo. Rigar ka kai lafiya. Ya masoyina, na so ka so sanda ba irin sa abinci. Sunnar ka ita ce magani. Ya da kai anbiya. Da ma a ce ni na zamo sandar ka kai anbiya. Da ma a ce ni na zamo takalmin ka kai lafiya.
Hau ka tafi na Annabi Muhammad.
Da ma ce ni na zamo basare da ka taka igiya. Ya masoyina, na so ka so sanda ba irin sa zuciya. Sunnarka ita ce magani. Ya da kai anbiya. Masoyinmu, ya masoyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunan sarkinmu, Ziljalali makahinmu, wanda ya yi masoyinmu, Annabi Muhammad. Salli murabbimu, ga ubanmu magaɗinmu, Alfatih Hatim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubanmu uban ɗa'a, wanda ya bi ka ya yi sa'a, wannan ɗabi'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahi muntaziru, a jira ka uban nazaru, mai riga laisu Umaru, Annabi Muhammad. Kai kana sharuhina, da wani kabarwana, labbai da abunana, Annabi Muhammad. Mustaqimu uban sunna, ya mabudin aljanna, mai kalamu uban kunna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mu aka jefe shi a Ta'ifa, mun ji shi a guri da rarrashi, Annabi Muhammad. Ya kwana tafiya, ya yi tafiya cikin kaya dan mu, dan mu shirya, Annabi Muhammad. Ya kwana yana sallah, addu'a, roƙon Allah al'umma su bar wahala, Annabi Muhammad. Ya kwana cikin yunwa, dutse so da yawa a cikin mai samu da yawa, Annabi Muhammad. Da yawa aka cuce shi, timbi aka zuba mushi, wani har ya shaƙe shi. Mai zan maka ne Ahmadu, ya ubanmu, uban zuhudu, ma indi illa widu, Annabi Muhammad. Da ƙarfi soyayya ta ka yarda ina yin ta, hannuna ka sa tuta. Ya ilahi makagina, karkasa a ga ƙarshe. Ya masoyin sallallahu alaihi wasallam. Kai ne dai mu da kula maulati, kai kai kowa ba a yi ka ba mahalici, haramun agaji ka ba abinci, abincin ruhi shi ne manzon Allah. Ƙara salati ga Mustapha madayanci, magalubu margubu kuma mai yanci, kyakkyawa kin tsalle mai hanci, mai cire kunci shi ne ko a ɗan gaske, na gasken gaske, mai cika aike, mai yi take, duk na gasa a duniya ya mai shi ne yawan jere wannan Allah, wanda ta kama sai ya bar, wanda ta zunta sai ya guje, wanda ta yi wa waƙa sai ya guje ka, sai ya guje ka, ka yi wa manzon Allah. Abin gida wanda kai wanda kowa ya zai zama. Na yi kowa ba a yi kama kawai a yanzu da akwai dalili. Ba kowa ba a ganka ba, ganin ka sai da kamali. Amma kowa ba ba ta ba, haka abin yake akwai dalili. Ya zali tabari, ya zali jalali, salli ya rabbi ala muntazir wa salli ya rabbi ala kunairu na gaban gaba, salli ya rabbi ala na shamshahu ba a kai shi ba. Ba intisali, ba intisali na gaban gaba mai magana da zulfika da al'aya maganin magani gidan da ɗai shi ne gida sani da an maka lamuni a da Qur'ani mai rabo ka yake Da kai ni ban da kowa Muntazir shajira mai jira da ya taimakewa sai da kai an batu da Allah da ya raba mu da kowa ya zai zamani ya zai zamani na cika wa rabbana kiran da ya cika ko'ina ya iya maka ka iya ya iya kar masu suna uwan kudu da malama alamu alimai gida da misali bai da gani hasken kiriya da Allah ne. Kai mai hankali ga sunnar mai cika wa Allah, annabi ne mukammali mai banga ka isar mai hana balla tuban ali ya ce Allahumma fashhad qad ballagtu uban uba. Baiwa a ce da bawa Allah bai cancanta ba, baiwa a ce da haske Allah ya yi insanuwa, baiwa a ce ilahu yana sauka a cikin kuma wani kuwa sai mun ga manzon Allah abun shehuwa. Labbai ka mai magana da dutse mai sallah a cikin sama. Labbai ka mai magana da Allah dutse mai tashi sama. Labbai ka ya Ibrahim, labbai ka mai faɗuwa. Shi ya magana da dutse ya gan shi ko bai gan shi ba. Shi shiriya. Babu abun da ya yi saura a cikin addini ka isar, ka biya umarni ga bayi, ayani sai ya bashar. Sunan asar mai al-yawma akmaltu lakum dinakum wa ahsantu ma akan jiriya.